تحية للنيجر والجنرال تشايني. اللهم احفظ هذه البلاد من مكر الماكرين وكيد الكائدين. اللهم اجعل هذه البلاد آمنة مطمئنة، وارزق أهلها من الطيبات، وارزق أهلها من الخيرات. اللهم اجعل للجنرال عبد الرحمن التشاني بطانة خير لما فيه خير البلاد والعباد. اللهم هيئ له من أمره رشدا. اللهم افتح له فتوح الفاتحين. اللهم افتح له فتوح الفاتحين. اللهم افتح له فتوح الفاتحين. اللهم آمين. والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. To kun ga masu sauraro, amfanin shugaba ya zanto na ƙwarai. Yanzu wannan bawan Allah a cikin kalaman da yake furtawa a harshe na Larabci, yana furta kalmomi masu kyau. Ya fara ne yana yi ta ainihin yi ma ainihin wato shugaban Nijar addu'a dangance da adalcin da yake yi a kan 'yan ƙasarsa, dangance da ainihi yadda yake kishin ƙasarsa da kishin al'ummarsa. Yana cewa Ubangiji Allah ya masa albarka, Allah saka masa da alkhairi. Yana mai addu'a Allah ya tsare shi, Allah ya tsare masa ƙasarsa. Kuma yana addu'a yana cewa Allah ba shi kariya, Allah ya kare shi daga sharrin maƙiya. Dukkan wanda suka sa shi gaba, yana ainihin yin addu'a Allah ya tsare shi ya kuma yi mishi maganin duk wasu maƙiya Allah. Sannan sai ya waiwayo kuma yana addu'a a taƙaice akan ƙasar ita kanta. Yana ma ƙasar addu'a da fatan zaman lafiya. Yana cewa Allah azarta wannan ƙasar da ainihi nau'o'i na 'ya'yan itace da nau'o'i na arziki. An gane ku? Nau'o'i na arziki iri daban-daban da kuma ainihi zaman lafiya da aminci, kuma ya azarta 'yan ƙasar da wadata daban-daban. Kuma yana roƙon Allah saka ma mutanen ƙasar da alkhairi, Allah zaunar da su su zanto gari suna cikin natsuwa, suna cikin duk wata rayuwa wadda take ɗayyiba, wata rayuwa wadda take mai daɗi. Yana ita wannan addu'ar yana cewa Allah saka musu da alkhairi, Allah tabbatar da su da su da ƙasarsu, Allah zaunar da su lafiya. To wannan shakka babu wannan addu'o'in da yake ma wannan ƙasar da wannan shugaban, mu kanmu muna taya su a addu'a ɗin, muna taya su addu'a Allah zaunar da su lafiya. Kuma shugabansu Ubangiji Allah ya sa mishi tausayi a zuciya, ya ƙara mishi tausayi ta yanayin yadda zai ƙara samun ƙarfin gwiwa da tashji'i wanda zai ci gaba da mulkin shi a ainihi cikin adalci da walwala da baiwa 'yan ƙasar walwala da kuma ainihi tausaya ma talakawan da suke cikin ƙasa. Kuma muna ƙara mu ma addu'a a karan kanmu, Allah ka zaunar da ƙasar lafiya, kuma Allah ka zaunar da mutanen cikin ta lafiya, Allah ka wadata su, Allah kuma ka ba su kariya ta kowace ɓangare, Allah kuma ka kare su daga makircin abokanan gaba. Haka maƙociyar kuma mu kuma maƙociyar Nijar ɗin ita ce Najeriya, muna roƙon Allah ka ba mu zaman lafiya. Muna roƙon Allah ka sanya ainihin shugabanninmu, ka gyara zukatansu su zanto shugabannin ƙwarai su ma masu tausayin talakawansu. Allah kuma ka sa imani a zuciyarsu da tausayi. Allah ka sanya su zanto masu kulawa da ƙasashensu da al'ummarsu da kuma talakawansu wanda suke mulka da kuma ƙasar. Allah ka sa su su zanto masu tausaya ma ƙasar a halin da take ciki, su ɗauki mataki akan halaye na wato ƙungiyoyi daban-daban wanda suke ɗauke da makamai ga sunan iri daban-daban. Ubangiji Allah ka sa garin ya zanto da tsatse. Allah Ubangiji kuma ka kawo mana zaman lafiya ta kowace jiha. Matasanmu masu kuma ƙasar, mutanen ƙasar, Allah ka wadatar da su, Allah ka azabtar da su, Allah kuma ka tabbatar da mu da addininmu na musulunci. Allah ka rinjayar da addinin musulunci akan kowane addini. Da ɓangaren Najeriya da Nijar duka, matasanmu muna muku fata wanda kuke ƙasashen waje, abin da kuka je nema, Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya baku abin da kuka je nema. Kuma muna ƙara jan hankulan ku, dukkan wanda ya bar iyayen shi ya tafi nema wata ƙasa, to ya tabbatar da ya kiyaye dokar ƙasar inda ya tafi. A daina taka doka, a dinga bin dokar ƙasa, kuma a zauna lafiya. Zage-zagen da ake yi ta social media, a daina wannan zagin, ba shi da amfani.
Yaɗa alfasha ne. Zagi, kamar yadda muke gaya muku kullum, fasikanci ne. Yana da kyau musulmi ya nisanci irin wannan. Musulmi ya sa kishin addinin shi a farko a cikin zuciyarsa, sannan kuma bayan haka ya sa kishin addini sosai, ya sa kishin musulunci ya zanto shi ne fiye da komai. Sannan ka sa kishin iyayenka da kishin shugabanninka da kishin ƙasarka a cikin zuciyarka a duk inda kake, ya zanto ka zanto ɗa na gari wanda za ka jawo ma ƙasarka farin jini. Kada ka dinga yawo kana ja ma ƙasarka baƙin jini. Idan ka kuna zuwa wasu ƙasashe kuna laifuka, ana cewa kai ɗan ina ne, sai ka ce kai ɗan Najeriya ne, ko a ce ko kai ɗan ina ne, ka ce kai ɗan Nijar ne. To ka sani, in ka aikata wani laifi, ƙasarka ne kake ƙara ɓatawa a idon duniya. In kuna aikata muggan laifuka, ƙasarku ne kuke ƙara tozartarwa a idon duniya. Saboda haka bai kamata ba mutumin da yake kishi kuma ya dinga jawo abin da zai ci ma ƙasar shi mutunci a idon duniya, sawa'un kai ɗan Nijar ne ko kai ɗan Najeriya. Yasa mafi yawan kishin da wa'ansu suke yi muke ganin dai ba kishi ba ne. Idan kana kishin ainihi ƙasarka, na farko zama za ka yi mutum nagari, mutum wanda yake mai ilimi, mai sanin ya kamata, wanda yake duk inda ka je kana kiyaye mutuncin kanka kuma kana kiyaye mutuncin ƙasarka. Duk wani laifin da kake ganin idan ka yi shi ba kai karan kanka ba, zai shafi har ƙasarka, to sai ka kiyaye wannan laifin, bai ma kamata ka yi shi ba, sawa'un kai ɗan Najeriya ne ko kai ɗan Nijar. Saboda haka daidai muke, mu yan uwan juna ne. Wasu suna fitowa suna cewa mu ba yan uwan juna ba ne. To mu irin wannan lafazin babu ruwanmu da su, babu abin da ya dame da irin wannan lafazin. Ni ina abubuwa ne da dalili da kuma hujja. Sannan kuma duk abin da ni nake faɗa, na san rubuce yake, mala'iku suna rubutawa. In gaskiya ma na faɗa, mala'iku za su rubuta. In ma ƙarya na faɗa, mala'iku za su faɗa a cikin dai mizani na ne, a cikin littafi na ne. Saboda haka kai kuma in ka yi zagi al'ummar musulunci, ka ware, ka ce ba ɗaya ba ne, ka zagi al'umma ko ka ce kaza, ka sani duk zagin da kake yana cikin mizaninka. Ba wai in ka zagi ɗan ƙasar Nijar ba ne wai ainihin zagin ya tabbata a wajen shi har a ainihin takardar shi ta ranar kiyama. A'a, zagin da kai kai yake cikin takardar ka kai da kai, sai dai ranar tashin kiyama ka zo ka ba da kariyar zagin da kai mu wancan. Saboda haka wallahi ku guji zagin mutane. Akwai waɗanda za ga sun fito da su wai suna ko hamasa ce ke ɗauka su ko mene ne, za ka ji sun yi ma ƙasa rankatakaf, su dinga zagin malama, su dinga zagin al'ummar ƙasa baki ɗaya har waɗanda suka mutu. Wallahi duk abin da kake faɗa, in kana ga burgewa ce ko dan ka samu wani followers ko dan ka samu wani liking ko mene ne, wallahi duk abin da kake yi mala'iku suna nan suna rubuta shi a cikin mizani, suna nan suna cika rubuta shi a cikin takardarka. Za ka kare kanka. Duk wannan zage-zagen da ka yi, wallahi yana nan rubuce a cikin takardarka. Kai kaɗai kawai ake jira ranar kiyama ka zo ka kare kanka. Ka yi abin da zai zama alheri ranar gobe kiyama akan maslaha ta ƙasa, wadda wallahi abin nan da kake yi ba lada kake samu ba, ba wani wasu shugabannin ma wallahi ba su san kana yi ba. Ka zo kana zagin al'ummar musulmi, wani wanda kake zagi baka san matsayin shi a wajen Allah ba, amma ka zo ka dinga zagin al'umma. Kai kana ganin wani burgewa ne kake yi, kana ana ma dariya, ana ma wani like, ana ma share, kana jin daɗi. Wallahi da la ilaha illa sai ka zo kiyama ka gane baka da wayo. Saboda haka wannan muna shawartar matasa, ku zanto mutanen ƙwarai, ku zanto masu addini, ku daina wasa da addinin ku, ku zanto masu aikata aikin ƙwarai, ku zanto masu ainihin ba ƙasar ku kariya, ku daina wani abu wanda za ku jawo ku tidda ma ƙasar ku mutunci, wanda za a ce ai wannan ɗan ƙasa kaza ne, wannan ɗan Najeriya ne ko wannan ɗan Nijar ne. Ka je ka ja ma ƙasar ka abin da za a yi ta zagi ka ta dalilin ka, sai a ce ai ƴan ƙasa kaza dan haka suke, a zo ana zagin wannan ƙasar. Wallahi ku kiyaye. Wannan shawara ne muke baku. Allah saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara mana buɗi a rayuwarmu, matasanmu kuma Ubangiji Allah duk inda suke Allah ka ƙara ƙarfafa gwiwarsu, Allah ka zaunar da mu da lafiya, ka zaunar da ƙasashenmu lafiya. Salam.